Premier Radio.
Ki yarda da ni, ki mungun zama, ina son ki a raina ba tun.
Jama'a ma'abota bibiyar Premier Radio, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shirin na mawaƙan mu a yau. A wannan lokaci mun karɓi baƙuncin shahararren mawaƙi Najmuddin. Najmuddin, masu kallon mu da sauraro za su san cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Najmuddin Musa Sulaiman.
To, daga cikin waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi za mu yi duba ne akan waƙarsa ta Ki Yarda da Ni. Kai daga jin cewar Ki Yarda da Ni ka san an zuba zafafan kalaman soyayya a cikin wannan waƙa. To, bari mu ɗan fara kallon yadda waƙa take kafin kuma mu dawo ya yi mana sharhi akan waƙar.
Ki yarda da ni, ki mungun zama, ina son ki a raina ba tun yanzu ba.
Ka yarda da ni, kai mugun zama. Ina son ka a raina ba tun yanzu ba. Ina son ka a raina ba tun yanzu ba.
Na sa raina ke za ki samar ganina, ki yarda da ni, ki aminta da lafazina. Na zo ki sanar mini gunki ba mai gina, sai da ke nake rayuwana, in babu ke ba zan kyan gani ba.
To Najmuddin, wannan waƙa ta Ki Yarda da Ni mun ɗan lasa masu sauraro zuma a baki. Yanzu kuma za ka yi mana bayanin yadda aka yi aka ƙirƙiri wannan waƙa ta Ki Yarda da Ni.
Masha Allah. Wannan waƙa ta Ki Yarda da Ni, daman layin waƙa ta na soyayya nake yi, duk da nakan taɓa siyasa. To, ka san shi matashi kullum baya rasa abin da zai faɗa akan soyayya ko kuma marubuci. Musamman na abin da ya gani daga wani ɓangare ko kuma akan kansa. To dole in dai kana kan layi abu, basirarka za ta ringa zuwa daki-daki har ka samu wani abu da za ka faɗa akan abin da kake cikinsa, ko da soyayya ne ko kuma wani abu daban. Waƙar Ki Yarda da Ni na yi ta ne akan soyayya.
To, ka san aka rubuta wa mawaƙi waƙa.
Na'am.
Wani kuma yakan rubuta da kanshi. To wannan waƙar rubuta maka ita ko kuma kai da kanka ka zauna ka rubuta?
Eh, wannan waƙar ni da wani abokina muka zauna muka yi ta. Kuma akan sami irin haka, ka zauna da mutum wanda kake tare da shi ya taimake ka wajen yin waƙar. In ka yi abu ba daidai ba ya gyara maka, in ka yi daidai ya ce yes ya yi.
To ya aka yi ka samu irin salon waƙar? Duk da ka yi salo a waƙar, salon da ya ja hankalin masu kallo. To amma kuma ya aka yi ka samu wannan salon da ka yi waƙar? Ma'abota bibiyar ka za su so su san yadda ka samu salon wannan waƙa.
Shi salo irin kamar tun kenan za mu ce, yanayin kiɗa ko? Shi ma abu ne wanda yake zuwa. Ka shirya mai baka shirya masa ba.
To, Najmuddin, bari mu dubi salon wannan waƙa ta Ki Yarda da Ni. Ka yi wani salo wanda zai ɗan ya ma zan ce ya ma ja hankalin wanda suka bibiyi wannan waƙa. Sai da aka duba manhajar YouTube, waƙar ta samu makallata da yawa. Kuma wala Allah ta yiwu a kan wannan salon ne ko kuma jarumar da ka yi amfani da ita a wannan waƙa. Shin ya aka yi ka samu salon da ka yi wannan waƙa ce a'a bari in zaɓi wannan salon zai fi min, kuma bari na ɗau wannan jarumar ta fi dacewa da wannan salon waƙa?
Eh, haka ne. Eh, ita waƙa shu'uma ce. Dalilin da ya sa na ce haka, duk yanda ka kai ga jin wannan waƙar tawa mai daɗi ce, wani ba zai ji ta da daɗi ba. Wani yanda ya ji ta da daɗi, wani ba zai ji ta da daɗi ba, ba za ta yi masa ba. Shi kuma salo na waƙa yakan zuwa mawaƙi ne ya ji kari na waƙa ya zo masa, ko kuma abokin aikinsa ya bashi, ko kuma makiɗinsa ya masa kiɗa daidai da layinsa da yake yi na waƙa. Duk haka yana faruwa.
To wajen jarumar da ka ga ya fi dacewa fa ka sa a cikin wannan. Duba da akwai jarumai da yawa, amma me yasa ka zaɓi ita jaruma Momee Gombe domin ka sa ta a cikin wannan waƙa?
Wannan aikin manajana ne. Manajana ne ya ga cancantar ta, ya ce ya kamata a sa ta. Wato kuma Mustapha Golden Goose.
To akan isar da saƙo a waƙa.
Na'am.
Wannan waƙa ta Ki Yarda da Ni, Wane irin saƙo kai ƙoƙarin bari na isar da wannan saƙon a cikin wannan waƙa?
Na yi ƙoƙarin isar da saƙon soyayya ta ina cikin yin ta ma ba wai a karɓe ni ba.
Mhm.
Ai duk da dai a farko zan ce kamar ai yarda da ni ɗin.
Mm.
That means ma ina cikin soyayyar, amma abin da na zo ɗin da shi na gaya mata to ta fa karɓa, ko abin da na zo mata da shi na soyayyar ta yarda da shi. Tunda ma na riga na faɗa, tunda an ce ki yarda da ni, ki bani gurin zama.
To amma dama ba ka ganin kalmar ki yarda da ni yawanci an fi amfani da ita ne ga wanda ya yi ko cin amana a soyayya, sannan kuma ya je ya ga ya dako bango ya dawo, shi ne ya zo yake cewa ki yarda da ni.
Eh,
Ba ka ganin an fi amfani da wannan kalmar a nan?
eh, zai iya yiwuwa haka, amma za a iya amfani da ki yarda da ni a wajen maybe ita ta yi soyayya da wani ya ba ta wuta, ni kuma na zo da haka.
Mm. Mhm.
Ko kuma ni na yi soyayya da wata ta bani wuta, ita ma ta ce in yarda da ita. Duk zai iya ɗaukan haka.
To mun je inda ake cewa riƙe hannuna ba zan saki ba, haka ne ko? To me wannan yake nufi a cikin wannan waƙar?
Inda ta ce riƙen hannuna ba za na ce ka sau min ba. Eh, tabbas an faɗa haka.
Yawwa.
Ka san sometimes duk da a al'adar mu, mu ta Hausawa da Musulunci babu irin wannan abubuwan.
Mm. Mm.
To amma kamar in muna kallon like wasu ƙasashen ko wasu al'adojin, riƙe hannun masoyiyarka ba wani abu ba ne a al'adarsu.
Mm.
To na yi amfani da wannan kalaman ne don in nuna kusancina da ita ko ta nuna kusancina da ita.
Mm.
Ba don na riƙe ɗin ba kuma ba don zan riƙe ba. A'a, in nuna mata soyayyar irin ta nuna min cewa muna tare da ita, in na riƙe ma ba wani abu ba ne ba.
To jama'a, waƙar Ki Yarda da Ni kenan ta mawaƙi Najmuddin tare da jaruma Momee Gombe da ke zuwa muku a cikin shirin mawaƙanmu a yau na nan Premier Radio. Har ila yau mawaƙi Najmuddin yana mana sharhi akan waƙarsa ta Ki Yarda da Ni. Bari mu dubi inda kake cewa ki kwantar da hankalinki, gidanmu ma an san da ke.
Na ce sha kuruminki ko gidanku ma ko gidanmu sun sani da ke.
Shakurmin ki ko gidan sun sani da ke.
Abin da nake nufi a nan shine ka san a wannan lokacin mukan yi soyayya kawai baby baby.
Mm. Yes.
Ina tare da ke, kina tare da ni, iya ni da ke na san baby ko wani abokina ne ya san tsakanina da ke.
Mm. Mm.
In aka ce ina ne gidanmu ba ki sani ba, in aka ce ma ina ne gidanku ke ma ban sani ba, duk zamani yana zuwa a wannan.
Mm.
Ko kuma ni na san gidanku, ke baki san gidanmu ba.
Mm.
Ba ki da wata alaƙa tare da ahalina. Gidanmu ba su san da ke ba. Kawai dai muna soyayya ni da ke. To abin da ya sa na ce mata ta sha kuruminta ko gidanmu sun sani da ita, ta kwantar da hankalinta da cewa na sanar da ina da soyayyarta a raina, a gidanmu sun san da soyayyar da muke tare da ita ko da ba a je gidansu an tambaya min ba.
Mm.
To ta sani dai gidanmu sun san akwai wata wance da nake so.
Mhm.
Shi ne point ɗin.
To amma ba ka ganin makallata wannan waƙa idan suka ji kana cewa gidanmu ma sun san da ke, ba ka ganin za su yi tunanin cewar kamar an yi maka wata mata ne wala Allah a gida ko kuma a dangi, kai kuma ga ra'ayinka nan a waje?
Ba, eh, za su iya tunanin haka, shine kamar shu'umancin waƙa kenan. Wani zai fahimta ga yanda kai ka faɗa a matsayinka na wanda ka yi waƙa, ga yanda kake nufi, shi kuma ga abin da ya fahimta. To ni dai manufata kamar yadda na gaya ma ita ce. Shi ma wancan in ya ɗauka bai yi laifi ba tunda a waƙa ne. Shi ya san kanshi, maybe irin abin ya faru da shi ko shi ma yana kan ƙadamin abun.
To a taƙaice za mu iya cewa kenan wannan shine saƙonnin da ka isar a cikin wannan waƙa?
Yes, eh, saƙon soyayya ne na isar na ina so kuma aka dawo min da shi ana so na ɗan yi wasu kalamai na nuna cewa akwai tarayyar ta gaske ni da ita.
Mm. Eh.
Ba ta je ka ka dawo ba ta shan askirim ba.
To a gurguje kafin mu sallama, za ka iya rero mana wani baiti da ya fi kwanta maka a rai a cikin waƙar?
Ai zan iya, kamar baitina na farko a waƙar saƙona da nake so in fara kaiwa gare ta ko bayan na kai ina tunatar mata.
Mm.
Inda na ce da farko dai amshin waƙa ta shine ki yarda da ni
Mm.
Ki mun gun zama, ina son ki a raina ba tun yanzu ba. Na zo ki sanar mini gunki ba mai gina, sai da ke nake rayuwana, in babu ke ba zan kyan gani ba.
ki yarda da ni ki aminta da lafazina. To
To wato har ka sa ni ma na tafi wani tunani, ka sa aka ce ita soyayya a jini take.
Eh, kai ma kana ciki kenan.
A'a, ko dai da ban ce na ciki ba, kaga akwai masu kallo da sauraro wataƙila za su iya yanke hukunci idan na ce wani abu ko da wancan. To Nazimuddin, muna godiya sosai da wannan amsa gayyata da kai. To ni dai suna na Yunus Maulud, nake fatan za ku je ku bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da kuma YouTube, don ku bayyana mana wane baiti ne fi jan hankalinku a kan wannan waƙa ta Fili-Fili.